Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Babi na shidda. Allah shine Allah. Idan baka bauta wa Allah ba, wa zaka bauta wa, Hidaya? Ki kalli matsayina yanzu, sannan ki tuna rayuwata ta baya. Ai kin san ba mutum ke ɗaukaka ba, Allah ne. Idan mutum ne, ai ni dai da tuni ina labari. Ko ni ban taɓa tunanin hakan za ta kasance ba, amma shi ina ruwan Allah. Ya ɗaukaki wanda baka taɓa tunani ba. Ni dai na zama misali, sai dai na ce subhanallah, alhamdulillah. A haka dai royalty sai da muka yi watanni 2. Ko zancen makaranta ma bana yi, burina na ga inna ta samu sauƙi, amma to kullum jiya yau. Tari take da gudawa, cikin watanni 2 ta ƙanƙance har abin na bani mamaki. Ranar na samu Baba Laura na ce ina son zan kai inna ta asibiti. Ta ce min da wannan kuɗin? Na ce mata ai na tara kuɗin wanki da nake yi wa 'yan kusa da mu. Sai washe gari ta ce kada na fito. To mu je asibitin, idan da wani abu na faɗa mata. Da ƙyar na samu abin hawa muka je asibitin, tana kwance sai hawaye yake bin kuncinta. Sai ta riƙe hannuna ta matsa, ni kuma na ce sannu inna, za ki tashi. A haka muka je aka karɓe mu, gwajin farko aka ce mana tana ɗauke da ƙanjamau. Na san abin ƙi ne a wannan lokacin, amma ban san menene ita ɗin ba. Ta dubi likitan a hankali, muryar ta bata fita sosai, ta ce, na sani, ka gwada min ‘yata, amma na san ni mutuwa zan yi. Yana ta bata baki kafin aka yi min gwaji, ya nuna bani da matsalar komai. Ta rungume ni, sai dai gwajin tarinmu ya nuna ma duka muna ɗauke da tarin fuka, wato TB. Shi yasa nake tara ma kenan. Nake wani irin gumi cikin dare. A lokacin aka ɗaura ma kan magani, amma ita inna sai da aka kwantar da ita. Da daddare ina gefenta na ce, inna, menene ƙanjamau? Ta girgiza kai alamar bata sani ba, amma ta san a gurin baba ta samu. Ta jima da sanin yana da ita, ashe ta kai shi asibiti lokacin da ya wannan jinyar, kuma ya ƙi karɓar magani, wai ƙarya ake masa. To bai karɓa ba, ta ina ita za ta karɓa? Ai ba za ta fara ba, duk abinta. Haka ta dawo gida kullum a tsorace take, musamman ta san tunda yana da ita, to tabbas tana da ita ita ma. Na yi ta kallon ina ina ayyana irin haƙurin da ta yi a duniya da babu makamancinsa. Ta kalle ni ta murmushi ta ce, ki yi haƙuri da rayuwa uwata, ki yi haƙuri ki karɓi rayuwa a yadda ta zo maki. Na gyaɗa kaina a lokacin ba wani fahimtar abin da take faɗa nake ba. Haka dai washe gari tai da safe sai ga Baba Laura ta zo duba mu. Ban san waye ya guntsa mata ciwon da yake damun innata ba, ai sai ta ƙi shigowa. Daga nesa muka gaisa, ta aje Masar da ta kawo ta juya. Na yi ta tunanin dalili, amma na ɗauka kawai na kai mata ta ci, aka bata magani sai bacci. Na samu ma'aikaciyar na tambaye ta menene ƙanjamau. Ƙanjamau cuta ce mai karya garkuwar jiki, wato HIV. An same ta a wata shekara a jikin wata yarinya a jihar Lagos. Cuta ce da take kama sojojin jiki ta kassara su. Har yanzu masana na bincike akan magunguna da kuma yiwuwar samun waraka. Na ja numfashi na ce, ya ake samun ta? Ta ce ta hanyoyi guda uku kacal. Sexual intercourse, sharing of sharps, ko ƙarin jini mai ɗauke da ita. Uwa ta bawa ɗanta wajen haihuwa, a ciki ko kuma shayarwa. Amma bayan nan babu wata hanya kuma za ku iya kiss, hug, sharing spoons da soson wanka. Ta min comprehensive bayani wanda ya sanya na fahimta. Na tambaye ta me ya sanya mutane suke gudun masu ita. Ta ce saboda ba su da ilimi a kanta. Suna ganin ko taɓa mutum suka yi za su samu. Sannan mutane hanyar da suka fi sani ta kamuwa da ita shine intercourse. To hakan ya ƙazanta, wannan shine dalili. A taƙaice na kwana 2 ta ƙara and she kick the bucket. Ya raba kaɗan da ya hana ban haukace ba. Na yi kuka kamar zan fitar da raina. Na matsa gadon ta inda aka lulluɓe ta da fallen zanin jikinta. Na je ne kawai na siyo pap da za ta sha, kawai sai na taho. Matar kusa da gadon da muke ta ce na yi sauri na je ana nema na. Haka na ji zuciyata ta yi wani irin bugawa kamar an zare min lakata na ji. Jiki a mace na tafi ward ɗin, tunda na doso wajen ward ɗin na ga kowa ya tsuru yana kallo na. Gabana ya sake faɗuwa, I was so scared to go in. Haka na ƙaraso ƙofar, dama location bed ɗin daga entrance kana hango gadon. A nan na hango ta a lulluɓe, an lulluɓe ta da wannan fallen zanin. Wani abu na je na bin ƙafafuna, sai na ji mutanen gurin na faɗin fitsari take yi. A take pap ɗin hannuna ya faɗi, ledar ta fashe, ya fantsalar mutanen gurin da ni ma da ke tsaye. Na ja wannan numfashi sai amai. A take na fara kwara shi a wajen da hanci ta baki. Tun daga wannan ranar shi kenan inda ina cikin tashin hankali da amai ake ganewa. Suka riƙe ni amma na fusge na nufi gadon.
Na yaye ta. Ita ɗin ce a kwance yadda ta sake ƙanƙancewa. Na limshe idanuna sai kuka. Na riƙe hannunta da aka riga aka kulle da tourniquet. Kuka nake yi ina goga kaina a jikinta. I was hoping ta yi tari. I was hoping ta shigo ta ce min baba bata mutu ba. I was hoping na samu cutar ni ma na mutu. Ina za ni? Wa nake da shi? Wa na sani? Sai na tsagaita na dubi Hidaya da take wani irin kuka, hannunta cikin nawa. Ni bana kuka saboda na riga na yi kukan ya isa haka. Sai dai wannan naughty love ɗin da ke zuwa idan irin haka ta faru. Na ɗauki ruwa na sha don na kora shi, amma kuma yana nan a tsaye. Na dube ta, kuka take yi sosai. Na ciro tissue daga cikin box. Na miƙa mata ina mata murmushi mai ciwo na ce, "Haba mana, tun yanzu?" Ta ƙara riƙe hannuna ta ce, "You have went through a lot, Adda. Ko iyana aka tsaya ma, you are a good fighter." Na yi murmushi kawai tare da yin shiru. Sai da ta yi shiru kafin ta ce, sai da suka saka ni nutsu kafin suka fara tambayar inda ‘yan uwana suke, don kowa ya san ni ɗaya nake jinyar innata, don wasu ‘yan albarka suke ce min. Na faɗa masu babu kowa, haka dai aka binne ta da wakilcin shugabannin asibiti, haɗe da kiran 'yan sanda suka yadda. Bayan an binne ta ne na dawo na kwashe kayan da suka rage, na fita ina kallon hanya ba tare da sanin inda zan je ba. Ko na koma Yamaltu Deba na ayyana ko na koma Yamaltu Deba na ayyana, amma ba zan iya ba. Wannan tsaf za su kashe ni. Sai na yanke shawarar komawa can wajen Baba Laure. Lokacin da na isa kangon, na samu dare har yayi. Na shiga ko ɗigon tsoro bana ji a cikin zuciyata. Haka na shiga na kwanta na dinga kuka ina hangen katakon da nake mata shimfiɗa ba babu shi, babu sai ni ɗaya. Na yi kuka har cikin dare, sannan na fara addu'a. Saboda inna tun da ta fara jinya take ce min na dinga addu'a da kuma sani Allah na tare da ni a duk inda nake. Wannan sun kasance word ɗinta, duk da bata da ilimi, duba da wancan lokacin ba lallai ake mai da hankali akan girl child education, both western and religions ba na knowledge. Amma dai tana da ibada, ina koya mata abubuwan da na koya nima. Haka wannan daren ya wuce. Dare na farko da bacci bai ɗauke ni ba, ki tuna shekaruna gaba ɗaya ko 12 ba su kai ba. Washe gari da wurwuri na yi sallah, sai lokacin na ji ina jin yunwa. Kusan kwana 2 ban ci abin kirki ba. Na fito zuwa inda Baba Laure ke siya. Na share gurin, na gyara tsaf, na zauna can gefe ina jiran fitowarta. Baki ɗaya ciki na ƙugi yake min na yunwa. Na koma can tunanin innata, ina yi ina hawaye, yana ƙara sauka min a hankali. A haka Baba Laure ta ƙaraso, na yi saurin miƙewa don karɓar kayan hannunta, amma ta tsaya ta ce, "Ke annoba, maza maza bar gurin nan, kafin ma mutane su zo kowa ya san ƙanjamau kike da ita." Na fara kuka don shi kaɗai ne hope ɗina a wannan lokacin. Na fara kuka ina roƙonta na ce, "Baba, don Allah, ba ni da gurin zuwa. Matar nan ta kore ni, amma sai na je can na tsaya ina kakaran amai. Babu komai a cikin." A haka mutane suka fara isowa. Na suka kore ni da kara, na yi ta gudu don tsira da raina. Na yi kuka aƙalla na yi watan gaririya na wajen kwana 2. Na sha ruwa sai gwaiba ta bishiya. Na yi mamakin energy da nake samu kafin kwana 3 ya cika, na fita kamar nina. Na koɗe, na rame, na kuma sake baƙi. Idanuna sun ƙara sake fitowa kamar na mujiya. Da daddare idan mutane suka kwanta, haka zan lallaɓa kangon na kwanta. Asuba na yi na fita, amma ban samu mai imanin da zai kula ni ba. A kwana na 5 na kai ƙarshen haƙuri. A lokacin astagfirullah gani nake Allah ya manta da ni. Hakan ya sa ma na tafi titi. Na tsaya a tsakiya don kawai motar ta buge ni na huta. Ina ganin babu wani afuwa a wannan rayuwar. Na rintse idanuna tare da rufe kunnuwana da tafin hannuna, wai kar ma na ji hon na tsorata. Sai ji na yi ko an ɗauke ni daga titin na gefe. Na buɗe idanuna na zuciyata banda wani irin mugun bugu babu abin da take yi. Mutane na gani a kaina suna faɗin tana motsi. Na buɗe idanuna na samu an taru a kaina. Na miƙe da mugun ƙarfi, na yi titi aka sake riƙe ni. Za ku ce da gaske ina da aljanu. Ana rirriƙe ni ina ta ihu ina faɗin, "Ku bari na mutu, ku sake ni, let me die please." A lokacin gani nake ba ni da amfanin zama a duniya. Gani nake mutuwa ce kaɗai jin daɗi na. Wani mutumi da ko fuskar shi ban kalla ba ya tambayi abin da ya faru, aka faɗa masa duk abin da suka sani, sannan ya ce zai tafi da ni. Aka saka ni cikin mota ya tafi da ni. Bai min magana ba har muka fita daga gari muka shigo wani babban gari. A lokacin ban a ce yanke kaina zai yi ba, ko ya amfani da ni ban damu ba. As far as zan samu solace to shi kenan. A haka bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni, ban san doguwar tafiyar da muka yi ba, sai tashi ne na ga wani gida mai kyau ya yi fakin. Na ji faɗuwar gaba ya dube ni ya ce, "Me sunanki, yarinya ta?"
Na ce, "Nafisa." Ya ce, "Mu je ciki." Na fito na bayan shi zuwa cikin gidan, sai kalle-kalle nake. Muna shiga wani uban falo na tarar da wata yarinya bata wuce sa'a ta ba, zaune kan wheelchair, tana ta murmushi tana faɗin, "Abba oyoyo." Ya nufe ta ya rungume ce, "My baby, ina mama?" Ta dubi wata ƙofa a rufe ta ce masa tana ciki. Ya dube ni ina tsaye a takure, ya ƙulla kiran wata Christian girl ya ce ta kai ni ta bani abinci, na yi wanka, sannan ta bani kaya na sa. Ta kan wheelchair ɗin ta ce, "Abba, who is she?" Ya dube ni lokacin da nake bin ta ya ce, "You wanted a sister, right? I got you one." Wani ihu ta ta fara faɗin, "Thank you, Abba. Sister, sannu da zuwa." Dan juyawa ne na sakar mata murmushi muka shige ciki don na yi wanka. Muna shiga wani ɗaki, ban ma tsaya na kalli ɗakin ba, na zube saman kafet ɗin da ke shimfiɗe a kowane lungu na ɗakin, irin dai na yadda na daɗin yadda ake kafetin gurin. Na saki wani numfashi mai zafi tare da miƙar da ƙafata wadda ta shigo da ni ta fito daga wata ƙofa ta ce, "Kin gaji ko?" Na gyaɗa kai, sai ta ce min na biyo ta. Na bi bayan ta zuwa wani ban ɗaki, ina zuwa ta ce na cire kayana. Na tsaya ina rarraba idanu don ni na manta rabon da innata ta yi min wanka. Ganin zan ɓata mata lokaci yasa kawai ta fara cire min. Na yi saurin saka hannuna na kare ƙirjina da babu komai, sai na ga ta yi murmushi ta cire min ɗan kwalina kamar bola saboda kaina. Saboda rabon da a taɓa min shi tun kafin rasuwar baba. Ta tsaya tana kallon kan nawa da ni baki ɗaya, sai muka ji ana kiran Esther. Ta yi saurin ɗauraye hannunta ta fita tana faɗin, "Yes, ma'am." Cikin Turanci take tambayar ta wace ce boss ya kawo. Ta ce mata ai ina toilet. Ta fara faɗin shi dai boss bai rabuwa da kwashe-kwashe. For goodness sake, wace ce ya samu wannan karam? Ya mayar min gida kamar wani orphanage. He's telling me yarinyar wanted to commit suicide. Bari na ganta. Ta shigo ta same ni a tsaye, sai zazzare idanu nake. Abu na farko kafin isowarta shine kamshi mai sanyin gaske na fita daga gurinta. Doguwa ce fara tas, yar gayu kyakkyawar gaske. Ta yi ado kuma irin very glossy kwalliyar nan. Kana kallon ta kaga mace ce mai jin daɗi mai kuma izza. A take zuciyata ta ji wani irin tsoro tsoronta ta shige ni, haka kuma na ji ba lallai ta yi kirki ba. Ta kalle ni wani irin mugun kallo, disgustingly ta ce, "Ke ce ko?" Na yi saurin tsugunnawa a kan knees ɗina, har lokacin hannuna na ƙirjina, kafin na yi magana ta ce, "Esther, what is she hiding?" Esther ta yi dariya ta ce, "Nothing, of course." Bata amsa gaisuwar da na yi mata ba balle ta ƙara kallo na, sai ta ce min har kaina a aske kuma a yi min shaving. Haka Esther ta sake ta aske kan tas, sannan ta yi min wanka da komai. Da na fito wata irin iska mai sanyin daɗi ta shige ni. A take na lumshe idanuna, mai ta bani na shafa, sannan ta ɗauko min komai sabo dal na saka. Sai dai yunwa nake ji, tea aka haɗo min mai kaurin gaske. Na kafa kaina ko zafin bana ji, na shanye shi tas. Esther ta girgiza kai ta koma, sai ga ta da abinci cikin plate, shi ma da na zauna sai da na cinye tas kafin na wanke hannu. Ga sanyin fanka kuma dama su weather ɗinsu is favorable, sai bacci ya ɗauke ni. Ban san har lokacin da na ɗauka ina baccin ba, lokacin da na tashi duhu ya shiga sosai kuma an maida ni kan ƙaramin gadon da ke ɗakin. Na tashi ina mutsutsuke idanuna don ganin abin da yake faruwa. Na tashi na koma toilet ne alwala, sai dai babu zani balle hijab. Na zauna na yi shiru kamar mai neman gafara. Sai gashi an shigo, Esther ce ta kalle ni ta ce, "Kin tashi?" Na ce, "I, zan yi sallah ne." Ta juya babu jimawa sai gashi ta dawo da hijab, ta nuna min gabas na tada sallah. Ina idarwa sai na ji an turo ƙofa ana faɗin, "Sister." Na ɗago kaina na kalle ta, tana kan wheelchair, sai lokacin na lura kama take da mamanta. Wannan murmushin da ta fara min da na zo, a nan ta samu matsuguni cikin zuciyata. Har yau Hidaya bana manta wannan murmushin da ta yi min. Ta fara ƙoƙarin wheelchair kanta wajen da take. Na yi saurin tashi, na fara tura ta saboda a zaman mu a asibiti da inna na saba tura ta zuwa lab. Ta fara ƙoƙarin wheeling kanta wajen da nake. Na yi saurin tashi na fara tura ta saboda a zaman mu a asibiti da inna na saba tura ta zuwa lab ko dai wani gurin daban. Na zauna, ita ma ta dube ni bakinta a buɗe da ya fitar da haƙoranta ƙanana masu kyau ta ce, "Ina ta son mama ta haihu amma ba ta haihu ba. Dama Daddy ya ce zai kawo min sister. I am Maryam. Ina JS2, bana tafiya, ina fama da matsala a spinal ɗina." Ta faɗa tana nuna min bayanta, a nan na fahimci inda take nufi. Na yi murmushi na ce, "Sunana Nafisa Salisu. I have lost Sunana Nafisa Salisu. I have lost both my parents and I'm an orphan with nowhere to go. Your father was my savior, so I owe him a lot." Ta ƙara sakin murmushi tana min tambayoyin makaranta, ina faɗa mata. Sai kawai gani na yi na saki jiki da kyau da ita. I feel safe a tattare da ita.
Tare dukkan muka yi dinner. Ita tana jin ɗarɗar, amma yadda Daddy da Maryam ke min ya sanya na ɗan taɓa, yayin da ita ma mama babu yabo babu fallasa. Sai kuma wata ita ma tana gefen Daddy. Ita ce second wife ɗin shi, bata taɓa haihuwa ba. Kamar yadda Maryam ta faɗa min, sai da muka gama cin abinci sannan Daddy ya ce Maryam ta yi addu'a. Ta yi, ya dube su ya ce,
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Bani.